Abin da za a kiyama Allah ya sanar da shi. Kuma na ce, kai me ya kawo ka faɗa wannan? A ai an ce ba a tashi wani ce duk aje wannan. Annabi ya ba da labarin abin da zai faru kan ya zo. Haka ne? Ba shi ba ma waliyan Allah sun ba da labarin abin da zai zo kafin ya zo. Mun gani Rubayya. Rubayya ‘yan masu kuɗi ce a zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Suka faɗa da ‘yan talaka miskinai. Ta karya mata hannu ta ce me za a yi? Aka iya ta suka ce dan ba mu da shi. To a tafi gun Annabi. Aka je gun manzo Allah. Iyayen ta suka kira talakan nan suka ce za mu ba ki kuɗi. Ta ce ni ba na son kuɗi. Aka ce da iyayen ta ai haƙuri. Tsautsayi ne a ai ta ce duk abin da za a yi a yi a yi me za a yi. Kuma ga Annabi ga Ƙur'ani. Cin zalun ba zai yi ba. A lokacin wai ɗan talaka ka wulaƙanta shi ga Ƙur'ani yana sauka ai ba ta so ba. Aka je wajen Annabi manya-manyan iyayenta masu kuɗi duk da su zo da ganin ga sama jin daɗi. Rubayya ita ma ta zo. Ta koma buɗe ga yaran ta kowa ya zo an kewaye ta. Aka ce Annabi ce to garin ya aka yi haka? Rasulullahi kawai magana ce aka ce wannan ta faɗa ba ta tambaya ba ta zai ta yaushe ta a baki sai ya kora suka je da guda biyu. Sai ce a'a ke ba ki tambaye ta ba? Ya Rasulullah ai ta yi ne ce a tsaya. Ai ba a ɗaukar doka a hannu. Don kin karya mata haƙora guda biyu. Sai ce amma ga iyayen ta nan gaba. Iyayen wa'ancan talakawan an gane iyayen bai yi a masu suka ce to ku mana abuwa ai haƙuri. In wani abu ne ma za mu bayar. Suka ce a ai tun da ta ce ai abin da za a yi. Mu Ƙur'ani ne zai mana komai. Ko dai ya ce ya yafe shi Ƙur'ani ko ya ce a rama. Kuma sun san rama za a yi. To ai ga gaskiyar magana ce nan zalunci ba zai yi ba. Rubayya da ta fahimci ba sai an karya haƙoran nan nata. Ta zo kusa da ita ke daga abun wasa. A yi daga abun wasa. Ya ce ni ma haƙora ki ko ni tsohuwa ina yarinya. Ta ce ai kin ce ni wace ce ƴan wace ce. Ta ce to ai na gaya miki wannan a wasa na gaya miki ai. Ki yi haƙuri ki yafe. Ta ce ai iyayena magana tana nan su ni ya isa magana a gaban su. Annabi ce to ya za a yi? Ya ce kun yi sulhu suka ce a yanzu ga sulhun nan ba zai ba. Kawai mu abin da muka zo ka karanta Ƙur'ani ka ce Allah ya ce kaza kawai shi ke. In kuma kai kanka ka ga za a afuwa da ka ce ya fi da ba ka ce a'a wani baya ya fi hakin wani sai dai masaki sai ya fi a tsakanin ka je da wannan Allah ya faɗa. Suka bujuro da haƙuri suka ce ba su yarda ba. Annabi ce to a ba ku diya ba. Suka ce Rasulullah mu fa diya ce ma masu kawai mu Qur'ani ya aiki. Sai ga wani bawan Allah ana ce ma Anas. An ɗauko makeri wanda wani abu ne kamar matse mata. Ɗan wannan mufulihu idan ya riƙe shi ta kafin maƙorinka ko kankace wai ya cire haƙorin. To an gurin da shi gobe ya idan duk da hankalinta ya tashi. Komai suna da shi a gida amma yau za a cire mata haƙori. Sai ga Anas. Me ake yi? Aka ce ai kaza kaza. Yace wallahi ba za a kai haƙurin Rubayya ba. Kaji. Annabi ce Anas kitabun lahi qisas. Littafin Allah sakayya ne. In kai ai maka. Can sai ga baban dai ya zo. Sai ce ya Rasulullah mun yafe. A ba haƙorin nata. Sai Annabi ce ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron tsinkayen mumin ina kallo da hasken Allah. Anas ya rantse da Allah ba za a yi hukuncin nan ba Allah kuma ya kuɓutar da Anas. Allah ya san yadda ne amma ya rantse ba za a yi hukunci ba kuma aka ƙi hukunci. Ba sake suka zo yana zuwa ya ce ya Rasulullah an yafi. Ko Annabi ce ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nuri Anas ya ce fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron tsinkayen mumin ina kallo da hasken da Allah ya bashi. Kuma duk malaman Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito.
Kai nan kusa ba ɗauki Bulugul Marami babu diya. Nan kusa ko gobe da zuka duba za ga wannan hadisi. Rayuwa ce. Kaga anan Anas ya san gaibu, ga masanin gaibu manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ce annabi ya san kaza ba, to ai ba shi ba, yaran sa ba sun sani, an haska musu. Haka ne kuma haka wani kuma na taɓa faɗa. Salman Farisi sufi ne, sai dai alma sufi ne.
Na'am.
Suka kawai suna gona haka a zaune. Sai Salman Farisi sai ce Aliyu, sai ka ce ka ne mamaki. Yadda kake da kusanci da annabi da alaƙarka da la ilaha illallah. Kuma annabi ambace ka kai mai ƙofar ilimi. Shi kuma birnin ilimin ne sai an mutu kanka za a je kan annabi. Amma sai ga an tashi a kiyama kai ne ƙarshen yan aljanna, su kowa ya shiga za ka shiga. Yace to ai na ka gani, sai ce wallahi gani ne a rubuce.
Eh.
Sai dai an shi ma sun bi ne.
La ilaha illallah.
Ana zaune la ilaha illallah. Ta ji ba wanda sai dai haka yi da hannunsa. Wannan tafin ka kalli wannan kawai sai ɗaga haka. Sai ce kalli sama hannuna Salmani kallata. Wancan gun da i gani sai ga gashi a tafin hannun sai dai ai. Gaba ɗaya yanayin tashin alkiyama gashi a hannunsa. Sai ce kalli ka ga ɗan aljanna, sai ce farkon ɗan aljanna sai a ya shiga sannan kowa ya shiga.
La ilaha illallah.
Kan kuma ya ce kai ne ƙarshen ɗan aljanna, to wacce za a ɗauka?
Ƙara lafiya.
To su bayan Allah suna magana ba a shiga.
Na'am.
To ai kana shiga sai a ji abu wani iri. Su Allah ya haska musu wani abu, kai Allah bai haska ba.
Na'am.
Shi sa ka zo kan annabi ba a so mutum ya rinka ganganci. Ya rinka annabi bai san kaza ba. In annabi bai san kaza ba to wai sani?
Babu.
Babu. Ai Allah ne yake haska bayansa kuma ya haska masa. Haka ne ko? Kuma duk wani wanda ka gani a duniya na rantsi ma da Allah in je gaban Allah ba abin da kake so ka gani sai manzon Allah. Allah ma ba za ka so ka gani shi ba a ranar.
Na'am.
To ai in an yi kama ka shi Allah a ranar. Sunan sa yake hawa a ranar take ne. Mai ramo gayya duk da abin da ka so Allah sai ya baka shi. Za a wani lafiya?
Ina.
Annabi ka gani shi ba a ranar. Ba a dace ba.
An dace.
An dace.
Na'am.
Bisa ba a so musulmi na ƙwarai ya rinka ganin annabi wanda ya kai. Ba kyau. Kuma ne ya gaya ma kore magana su shi ne ce.
Gaskiya.
Tun da mun gani a cikin kashin ummati.
Na'am.
Ka je gobe na sha faɗa. Ka je ka siyo shi. Ka ga yadda annabi yake wasa ma da tashin alkiyama. Komai sai zai faɗa. Hatta tsayuwar da za a je da annabi ya zana ta. Tsayuwar da za a gaban Allah na alkiyama.
Na'am.
Kuma ai muna jin ma malamai suna faɗa.
Gaskiya ne.
In Allah ya kashe kowa ya mai da duniya kamar nan ta koma gilas, sai ana ɗauko yawmal kiyama. Ai ƙasa ce yawmal kiyama ɗin. Ranar ita kanta Allah ya mata suna da yawa. To Allah zai ce Jibrilu a shimfiɗa ta, a shimfiɗa ta, kowa ya mutu. Kamar inda na faɗa, sama ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah ya ragar da za su faɗi duk sun mutu, duk mala'ikun ciki sun faɗi kan sun mutu. To yaya rana da wata sun mutu, taurari Allah ya fatattako su, komai ya mutu. To an dandaba komai kamar nan fa ba tudu ba kwari ba bishiya ba dutse ba gida ba kowa. Fili ne ke kal Allah ya sa ƙasa ta alƙiyama kamar gida. Ƙasar da in gumin ka ya isa abu ba iskar da za ta kaɗa ta zuƙa wannan gumin.
Na'am.
Wani gumin sa iya idan sawu, wani iya gwiwa, wani iya nan, wani iya nan, wani kuma in ka ga bul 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 bul. Shi ya riƙe abu. Ka san ba ai bala'i ne.
Gaskiya.
Wai iya aikin su kenan. Haka gun banki.
Na'am.
Iya aikin ka iya wannan abu. Kuma sannan Allah zai saki lada abin da saki alaki. Annabi Muhammad. Ya ce wallahi da zunubin ka ki bayyana a gare ka. Ƙwara a samu dogon dabino ƙato a mai da shi maciji fafke shi ya faffata kan ya zo in nan naɗe ka, shi ya fi sauƙi da zunubin bayyana a gaban ka. Amma mutane wasa suke da zunubin magana suke ma wai ne. To sai a kiyama za a kwaye hijabin ka sai ka yadda nake yake.
Inna lillahi.
Haka kuma lada yake. Lada kyakkyawa ne. Kan ya zo gunka ya faranta ma rai.
Na'am.
Shi ake so ɗan tara shi, tara shi irin da ya shafi. Kowa Allah ya kashe shi, suwa yake tashi Israfilu.
Allah yake fara tashi.
Na.
Shi kadai kowa yana ƙasa. In ya tashi sai Allah ce ba mu tashe ka dan kai ba. Na tashe ka dan habibi Rasulullahi. Ka yi kusa Jibril Mika'il Azra'ilu ko uku su tashi kai ka su na huɗu. Ki ɗauka wani ya busa iya ruhi kan mutum uku ɗin nan mala'iku su tashi. Suna tashi. Sai Allah ce Jibrilu sarki ya tabbata da Allah. Ya ce a je a tasan masoyi na shi kaɗai nake so a wannan rana da gani.
La ilaha.
To wannan Allah zai ba wannan kai in baka riƙe shi a nan duniya ba. Allah sa ne bai ce shi kaɗai nake son gani.
Na.
Kuma kowa tun malaman duniya sun san wannan karatun ba a san shi ba.
Gaskiya ne.
Kawai dan da gaskiya ne sai mutum dan da gaskiya. Yau ba za ka ce abin dan Allah sai ya ce subhanallah ya shirka.
Inna lillahi wa inna.
To kaka wasu kiyayya ce wanda kana musulmi ina musulmi. Annabi na annabi ka rinka ganin wai shi bai kai ba. Me albarka da Allah ke faɗa? Duk abin da Allah ba shi albarka ka tuni da shi za ka samu albarka.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na.
To idan suka je Madina suke zuwa waɗannan mala'iku guda huɗu. Allah na ce Jibrilu ku je aljanna ku ɗauko buraka ku ɗauko asin da asin na gold da demon da lu'ulu'u kayan sawa.
Na.
A ɗauko takalmin da na ƙera shi kaɗai da irin takalmin duk aljanna ba irin takalmin ƙafar Annabi Muhammad. Allah ya ce a je a ɗauko shi kaɗai Allah irin da shi kaɗai Allah ya yi.
Na.
Ba ya ce annabi ya sa wancan annabi ya sa to shi ɗaya aka kira sa.
La ilaha.
Allah ya ce a je a ɗauko shi. A ɗauko komai su zo Madina su kewaya gabas yamma kudu arewa zo tsakiya su kewaya ba alama inda annabi yake. Jibrilu ya wasu ya tabbata da Allah. Mun duba ko ina a Madina. Allah ce Jibrilu ba fa tudu za ka gani ba.
Na.
Ka tsira ido kyalli za ka ga ina fitowa yana komawa haske za ka gani a wajen.
Na'am.
Kowa a duhu ke tashi da manzon Allah. Shi kada ne ke tashi haskensa ne ma yake ba mu je ka.
Sallallahu. Na. La ilaha illallah.
Eh inda annabi haskensa yake haska alkiyama. To kai in aka ce ya haska alkiyama kai ba haska ka ba yaya?
Astaghfirullah.
Gani mun samu matsala ba karama ba. Jibrilu Allah ya ba su damar ga abin da za su gani. Suna tafiya kuwa sai su ga wajen ya yi kewayo haka. Ɗan fari kaɗan sai su rinka ganin haske in yawan sama sai ya koma. Jibril ce yau to can da inda Allah ya gaya mana.
Na'am.
Ga buraƙar ga kayan sawar a cikin wani akwati. Sai Jibril ce ni kayan koma can daidai fuskar annabi. Isra'ilu koma can, Azra'ilu koma nan. Jibril sai tsaya daidai bayan annabi. Sai ce to Allah ya ce mu tashe shi ya sa kayan nan mu kai shi inda yake so a kai shi. Me ka ce aljanna ce a'a abin da ya fi aljanna nan za a kai shi wajen Allah ko za a kai shi.
Eh.
Dan Allah ya ce gun za a kai ki sai sun zauna sun tattauna yadda za a tashi a kiyama shi da shi sai.
La ilaha illallah.
To kai wannan matsayin dan Allah eh in yi sun nema a ranar ake za ta kyau Allah gafarta ba za ta kyau ba.
Ba za ta yi ba. Mun gode.
Kusa kullum al'umma annabi da Allah ya da annabi ke cewa ka kusanci annabi.
Eh.
Ka yi salati ka riƙa jin sa a nan ɗinka ka samu dacewa.
Gaskiya.
To wallahi shikenan sai ka duba girman Jibril sai ce to ni ka irin kai ne ka zo daidai fuskarsa. Kai za ka yi sallama ka tashe shi. Sai ce a'a ka ga kai abokin sa ne haka ce dai.
Eh.
Shi Jibril ya duba maganganunsa. Ce ai annabi abokina ne.
Eh.
To kaga tun da kai abokinka ne kai zai fara jin maganar ka ji daɗi. Sai ce kai Israfilu ya ce ai ni ai kamar ma yana da hannun Allah bare ka ce in busa. Karewa kenan. Ni kai ne bai ce a Jibrilu ɗin nan ma zai kai tashi maganar Allah sai magana gaskiya. Sai ce to ni ma ba zan ja ba. Me hujjar ka? Ce eh na gani a cikin lawhul mahfuz annan Allah.
Eh.
Kowa zai firgita a ranar kiyama amma ba da shi.
La ilaha.
In ka sake garin tashin sa bayan an yi haka tsorata, Allah zai shafe ka daga mala'iku. Yace da daɗe ina bin Allah lokaci ne baje ni. Na gaskiya ne, gaskiyarsa ce.
Na.
Saboda sanin Allah da yi, wallahi ba su iya tashin manzon Allah ba.
La ilaha.
Sai a ji kira daga jihar Allah.
Eh.
Ya habibi, ummi izini ana rabbuka.
La ilaha.
Masoyina tashi ni da busin kabarin ya dare.
Ga kyalli a ciki. Sannan ga da kafarin manzala. Ƙasa ka san dama ba ta iya wannan da kafarin ba.
Wani halitta.
Annabi ina fitowa haka kamar gora sabo irin farin kar. Haka annabi ake zaro shi a kwansan kabarinsa. Jibril ya riƙo hannunsa ya ce alhamdulillah. Ya ce Mika'il ga farhama ga albarka ga daraja ga arziki.
Mun gode.
To wannan mala'ika kuma wannan taken ya yake.
Gaskiya.
Su wayannan yaran annabi mala'iku.
Gaskiya.
Shi ne a nan sai Jibrilu ce Allah ya ce abin da kai ga kaya kasa. Annabi ya sa kaya a san da asin. Sannan ga buraka Allah ya ce ka hau. Annabi ya hau buraka ce Jibrilu ina al'umma ta take ban ga kowa ba. Aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati.
La ilaha illallah. Mun gode ya Rasul.
Allah ba shi da 'ya'ya, ba shi da mata, ba shi da jikoki, mata za su ce ba ya san sun sha turan yake.
Na.
Ya san matsala a kan mu take mu al'umma manzon Allah. Amma yana tashi ya ce ina Fatima ba ya san ba magana ba.
Gaskiya ne.
Wato ɗan fada Allah. Fatima ta Zahra ba an gama.
Gaskiya ne.
Bai tambayi ta Hassan su Husaini su Hussein su Umma su Rukayya su Zainab duk bai tambaye su ba sai ce aina ummati, aina ummati al-yawma. Yace ya Rasulullah wallahi kam halitta ba wanda aka tasa sai mu huɗu mu ma an tashe mu dan kai kuma ga aikin da Allah ya sa mu.
Mm.
Sai annabi ce gaskiya ne. Yanzu ina za mu je? Ce Allah ce a kai ka wajensa. To kaji. Annabi ya hau Jibrilu sai a nan Mika'il a nan Israfil a nan Azra'il a nan sai a tafi a fara tafiya akan hijabi.
Na.
Ana tafiya ana tafiya suna tafiya suna salatin annabi suna lallaba annabi suna lallashin sa ai yau ta kace ya Rasulullah ai kai na Allah ne Allah na kai.
Eh.
Abin da ya shi za ka yi.
Eh. Mun gode.
Kaga mala'ika yana lallaba annabi. An ga ba ta ba to kai in abin da ya lallaba ita za ka masa.
Gaskiya ne.
Sai an je daidai wani waje sai Jibrilu sai ga doka Allah ya tsaya iyana.
La ilaha.
Sai Jibrilu ka yi kai hankali ni ba Allah ne ce tsaya. To ƙari na da nan ne.
Eh.
Kai ma ka riƙa kula. Jibrilu a nan yake tsayawa. Ana yin gaban Mika'ilu sai ga doka in tsaya a nan shi ma. Sai ce Israfilu, Azra'ilu, ɗaya da gaba ɗaya tsaya baya. Doka ta ban dama in tsaya iya nan. Kaga inda annabi ma zai zo mala'iku ba su isa su zo ba.
Gaskiya ne.
Karewa ce.
Mm.
To, saboda haka Mika'il ya kawo. Israfilu ga shi ga Azra'ilu. Tafiya zai tafiya, Azra'ilu sai ga shi ma nan aka yi iyaka tsaya. Ce to, Israfilu a kula, mu fa duk wanda kaga ya zame ya sha, ya cika ƙoƙarin Allah. Kai ƙoƙari ne ba ka cika. Israfilu daga shi sai manzo Allah. Aka yi tafiya mai tsawo sai je daidai wani gu sai ga an zana. Sai ce to, ni ma ya rasu da la'ayi mun abuwa.
Eh.
A yanzu zan tsaya. Buraka ita kadai ta rinka tafiya tana zuwa su tana wani an shata wani gu sai ta tsaya can. Sai ta kaɗa fuka-fukanta tana ta tafiya.
La ilaha.
Tana ta tafiya ita buraka ga annabi a kai. Sai annabi sai yi salatai a wajen duka wani ya rubuta salatin annabi Muhammad.
Mm.
Ba aikin da yake karɓuwa a ran alƙiyama sai salatin annabi Muhammad.
Mun gode.
Duk wani abu da za ka yi Allah ba zai kalle ka ba amma abu biyu na kallon ka da shi Allah. Salatin annabi kama sunan annabi.
Na.
Wannan guda biyu su kaɗai ne ba su sha. Wannan buraka can sai ta ga wani sikira daga nesa ta taho. Ka san wasu sikira ce?
Na.
Ita ce la ilaha illallah. Ta buɗe ta zama kamar wani irin ƙaton abu. Dan an ce za ta kai kamar za ta kamar nan su koma. Ta taho ita la ilaha illallah ba.
Na.
Ta zo daga nesa tana la ilaha illallah tana karanta kanta da kanta. Tana zuwa sai ta buɗe sai ta ɗauki Muhammadu Rasulullahi. Kaga ƙarshen mu'amala ma da yake tafiya da manzon Allah Allahu ne. In wannan kalmar shahada ta zo sai ta buɗe sai ta ɗau annabi sai ba da Allah.
Na.
Kaga duk wani makaluki ne ma bai isa ya je gun ba daga kaliki sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To nan ba take kai tun da kai shi nan gun.
Allah sai ɗauko kujera